To yadda na gansu suna tare, suka tsuguna su a gaishe ni, sai na ga soyayya ce ta makula a tsakaninsu. To ni kuma wannan yaro dama ina ta addu'a Allah ya kawo abin da ni ma zan share masa hawaye. To yanzu ni kuma zan iya ƙoƙari na in ga na taka rawa. Insha Allahu yaron nan sai ya auri yarinya na Amina. To ka je abin da kenan.
Haka ne, yayi kyau. A ina Alin Shehu?
Ga ni nan.
Wato ina ganin wannan magana da duk tunanin da kake akan wannan abu ka canza shi. Domin wannan abun kai ma ka san ka ɗauko ruwan dafa kanka. Ta ina za ka je ka ce ga buƙata taka shi ya biya maka a kuna irin wannan zaman? Ka fa san halin da kuke ciki. Ko banda wannan fitan da muke ciki so kake ka je ka nemi buƙata wajen sa ya ɗau ƙasa ya watsa ma a fuska, wata fitina kuma ta sake tasowa tsakaninku. Haba Alhaji Shehu.
Wato kana ji?
Wannan abun fa ba mai yiwuwa ba ne ba. Allah mu tafi kawai inda za mu tafi. Kama daina wannan zancen.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Hajiya Amina, gashi dai na rako ki har kusan gida. Kin more.
To na gode sosai.
Na'am.
Kaga shi ya saka nake cewa wanda yake mu'amala da kai dole zai karu.
Haka ne, a ai kuma ni ya kamata a ce na yi wannan kalmar.
Ka daina raina baiwar da Allah ya maka saboda kai mutum ne mai baiwa.
To alhamdulillah. A ni yanzu ina ganin zan tafi saboda kin ji an tada sallah. Bai kamata a ce dan musulmi yana bari sallah tana wuce shi ba.
Gaskiya ne. Shi ya saka na ce maka mu'amala ta da kai tana ƙara sa ni in tuna wasu abubuwa kuma in ƙaru da kai.
Godiya nake.
To na gode.
Shikenan.
Na gode.
Na ba damuwa na tafi.
To na gode.
Yawwa madalla.
Yawa.
Yaya haka Hajara? Lafiya kika shigo ko sallama babu?
Caɓi sallama na zo yi? Yau rabu zuwa ne mu yi ta ta ƙare. Tunda ke na fahimci ba mutum ne kirki bace, ba so ki a rabu lafiya ba.
Hajara kenan. Ai sai ki a hankali yanzu dai zauna tukunna mana.
Ki tattaro min abubuwa na kuɗi na da ke hannunki, ki miƙa min kuɗi na sawunki alkafa. In ja mutunci na gaba. Idan kuma ba haka ba wallahi yau za a yi kiɗan tashi a cikin gidan nan.
Ki haƙuri Hajara. Yanzu ba ni da kuɗi. Kin san jiya da yau da bambanci. Samun ba irin na da ba ne.
Lalle kin same ni duniya ta min atishawa barkono. Ke inda ne aka ce ki riƙe min wannan kuɗin, ke kanki kin san ba za ki riƙe ba. Wallahi kin sani ba kan wallasa bace. Abin da nake so da ke yau, dukiya ta yi kuka mai ƙata hannun mai ita. Idan kuma ba haka ba duk abin da ya faru yau a gidan nan ke kika siya. Komai zai iya faruwa in gaya miki gaskiya.
Hajara.
Rabi.
Zuwa ta kai nan wato ki min to zaka ko me kike nufi?
Mutum dan ya zo karɓa haƙƙinsa shine to zata?
Haƙƙinki ne?
Nawa ne mana ko naki ne?
Kuɗi ba ni da su. Na cinye.
Haka nake so. Iya wurin da nake so ki zo yau a kin zo.
Duk abin da zai faru ya faru.
A yau wannan ranar ita ce watan tonan asirin sirrinki da kika shekara da shekaru kina ɓoyewa. Kin san dai ni tumbur kike a gabana, babu abin da ban sani ba, don haka ki shirya karɓar ƙaddarar tonan asirinki. Ki san wannan.
Wai Allah.
Sana anti. Allah sauƙi.
Asma'u. Ji ki kawo mu ruwa in sha, kin ji?
Ta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Wai ina hulanki ne Asma'u?
Ta can.
Ki sa hulanki ki je ki kira Anta Amina. Na kiranta, kin ji?
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya ce, marainiya ce.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Anti, Ga anti can cikinta yana ta murɗawa, wai ta ce wai ki zo.
Ta ce in zo?
Eh.
Me ke neman yi?
Umma, Anti Bilki ne ba ta lafiya. Zan je in duba ta, ce wai na zo.
To sai menene in ba ta da lafiya? Shi yasa zaki saka min kafa ki tafi?
Umma, mu san halin da take ciki fa. Ya kamata mu je mu duba ta.
Shi wanda ya aje ta a gidan bai ga ya kamata ya tsaya duba ta ba sai ke. Da Allah ci gaba da matsa min kafa na.
Umma, dan Allah. Kar ki biya abin da ke tsakaninku. Don Allah ki bari a je a duba ta.
Ku bar zagin.
Tilo, ci gaba da yi min masa cikin ji? Allah ya miki albarka.
Haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Ke? Me kike ke kuma nan gurin har yanzu baki tashi ba? Tashi ki bari nan gurin, ina son wasa da ke.
Marainiya,
Ya fi ga fiyau ɗin tsiya. Maza ki matsa maka kafa ya albarka kin ci.
marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Matsa sosai da ƙarfi da ƙarfi. Ki ɗan haɗe shi yawo.
Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Hajiya ta ce ba za ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ki iya gane gidan kaka? Da Allah ki je ki kira min ita, kin ji?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya,
Wayyo Allah.
marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina.
Wayyo cikina.
Anti Bilki. Sannu.
Wayyo Allah.
Sannu.
Wayyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Umma!
Wayyo Allah.
Menene na ji kina ta fama ƙwalla min kira?
Umma, Anti Bilki ce bata lafiya, mun kai ta asibiti.
Ni na auro ta? Ko zama na take yi?
Da za ki ce a kai ta asibiti?
Umma, dan Allah. Sannu kin ji?
To ba inda za ni. Ba wani asibitin da za mu je, kuma ki sake ta. Sake ta na ce.
Umma, Allah yana cewa mu yani da mummunan aiki, mu yi umarni da kyakkyawa. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Don Allah Umma mu taimaka mata. Sannu kin ji? Sannu.
Ba za ki sake ta ba?
Umma, ba dan na bijire miki ba, don Allah mu taimake ta mu kai ta asibiti.
Sun san me za mu yanzu? Ya kamata mu shiga cikin mu kai ta, tunda ta ce nan ne gidan kakarta. Mu shiga mu yi kakarta bayani. Ko ya kake gani? Gaskiya ne. To kin ji? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Sannu baba.
Yawwa sannu.
Lafiya.
Yawwa lafiya? Me ya faru?
Wallahi baba mun zo wucewa ne akan mashin. To mun zo wucewa kawai sai ta gifta. Gaba ɗaya hankalinta ba a jikinta yake ba, shine muka buge ta, muka ɗauke ta dai muka kai ta kemis aka ɗan yi mata treatment. Ta ɗan ji ciwo kaɗan dai ta kokkurje, shine muka ce bari mu kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata dai ji ciwo ba ko?
Ana mata wannan treatment din, amma cewa take anti, akai ta wajen anti anti anti.
To, ni ma na gode muku. In wasu ne marasa imanin ai da ka bige ta ma tafiya za su sai a rasa ma wanda ya bige ta. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Na gode. Na gode. Na gode. Allah ya kiyaye. Na gode.
Nan da kwana 2 za mu dan dawo mu ga jikin nata.
To mun gode. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Me ya samu antin? Me ya same ta?
Ta ne yake ciwo kamar za ta mutu.
Ki buɗe baki ki ga abin ban ji ba sosai.
Cikin ta ne yake ciwo kamar za ta mutu.
Antin taki? To mu je in shirya mu zo mu tafi.
Wallahi na ji daɗi wallahi. Amma yarinyar na abin tausayi ce wallahi.
Gaskiya abin tausayi ce, na tausaya mata.
Gaba ɗaya labarin ta abin tausayi ne. Ba komai. Sai ringa dawo kwana biyu.
Anti Bilki, Anti Bilki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa Abba.
Anti Bilki bata lafiya, Abba mu tafi asibiti.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Alhaji, san da zuwa.
Rabi.
Dama tun ɗazu kai nake ta jira wallahi.
To.
Maganan yarinyar nan Bilkisu. Alhaji ba ta da lafiya nake cewa.
Haba dan Allah da Annabi ba a saurara mun dan Allah da Annabi. Ina ruwa na da Allah take ciki. Me kuma bidadan da kasa da wannan take ciki ina ruwa na.
In har ruwanka fa kace Alhaji. Matarka ce fa kuma ciki ne da ita.
To.
Duk wanda ya ganta zai tausaya mata. A samu a kai ta asibiti Alhaji.
Wai shashasha ake so abin da a cikin gidan ne saboda Allah da Annabi. Na zo na ganta a kwance a ne ina ruwa na da wani ni za a dora abu nan ke dai fa cikin nan fa kokwantar sa fa nake yi. Kokwantar sa nake fa wannan cikin fa ka fa a daga mun hankali.
Kokwanto kuma?
Ba zan kokwanto ba. Na ce ba zan kokwanto ba. Ke yanzu ba cikin gidan nake ba, ke biki shaida ba, kin ga abin da ke faruwa ko ke ba shaida ba ce. Kuma kawai sai abin da wani gara wani bita shan ba sa wanda nake yi ba.
Haka ne, amma da kai haƙuri ka taimaka mata.
Na kin yi haƙurin.
Da an yi haƙuri ne ma an taimaka mana a rabu da ni. Haba Rabi.
Allah ya ci zuciya.
Allah rabu da ni Allah.
Allah ya baka haƙuri.
Ce. Tunda marainiya.
Rabi, je ki nemo mun ruwa mai sanyi don Allah ne isha in cika ciki na don Allah.
Amma Alhaji, kokonto akan cikin naka.
Kina mamaki?
Cewa baka cikin nan ba naka ba.
Wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai ki Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya
Lafiya?
ce.
Me ya faru da ita?
Tun safe ba ta motsi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu! Bilkisu! Ba ta motsi. Tun safe.
Daina kuka, ki na ce ki daina Komai an kai muke
Bilkisu! Muke zaune da ita kuma? Bilkisu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu.
Tunda
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce. Ku bar dukanta, ku bar zagin.
Alhaji.
Malam Barau.
Lafiya dai ko?
Eh, lafiya.
To.
Amma fa an zo magare kurewa fa gabaki ɗaya.
Ba dai kai da mutumin ba ne.
A'a shine. Wani irin abu ne wannan? Cin kashin ya ishe ni haka. Yarinyar nan yanzu ka gani Allah ya sauka mata da naƙuda. Ba kunya ba tsoron Allah, haka mutumin ne ya saka ƙafafuwansa cikin takalma ya shura ya kama hanya ya tsallake ta yi mata.
Ai haƙƙinsa ne ya tsaya ya kula da ita.
To sai a sama aka tura. Me za ta iya yi mata? Ta gangara da gudu ta tafi ta je ta gaya wa kaka. Garin zumuɗi akan hanya mashin ya make ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya takaita abin ya zo da sauƙi. Mai mashin ɗin yaro ne mai hankali, ya tsaya ya ɗauke ta suka ƙarasa gidan kaka, ta shiga jiki na rawa. Gashi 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 gashi.
Subhanallah.
Ta ce kai je ka yaro. Kaka na zuwa gidan ta ga halin da yarinyar nan take. Ta yanke jiki ta faɗi ita ma ta suma. To da wane zan ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani irin abu ne wannan?
Gaskiya Alhaji Isa ba kyauta. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri. Kuma kaga akan wannan abu wallahi tallahi ko zumuncin mu zai ɓaci da Alhaji Isa zan je zan gaya mai wannan abin da ya ba daidai ba ne ba.
Allah sarki. Na so a ce abin da na rasa ya rayu, kuma na so a ce in na tashi haifan shi haifi mace domin mai da sunan mama.
Ki ci gaba da haƙuri kamar inda kika saba. Ki ɗauka wannan ƙaddara ce. Insha Allahu za ki koma ɗakin ki.
Wannan gidan kike magana? Ha ba kaka. Ai Allah ya raba ni da wannan gidan. Wannan gidan babu komai a cikinsa fa sai tashin hankali. Hatta Asama'u ba su ragawa ba.
Ki daina faɗan wannan magana Bilkisu. Wannan ƙaddara ce. Ki ɗauka kamar jarrabawa ce. Ki tuna fa, kin yi haƙuri a baya. Wannan jarrabawa ki ƙoƙari ki cinye. Kar ki zamanto haƙurin da kika yi a baya bai yi miki amfani ba. Da yadda Allah za ki koma gidan Alhaji Isa kuma gaskiya za ta yi halinta. Ki riƙe wannan, za kuma ki ce na gaya miki.
Har ila yau dai kaka, ba zan taɓa bijira umarninki ba. Duk abin da kika umarce ni da shi, zan yi koyi da shi. Matuƙar bai saɓa wa Ubangiji ba.
To Allah ya miki albarka.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki.
Salamu alaikum. Bawar, ina gajiya.
Ni ba gaisuwa ce ta Kano wajen ka ba.
Muke
Yawwa, yau zuwa na yi Alhaji Isa me ta ƙare ni da kai. Idan kana son zumuncin ya ɗore, ya ɗore. Amma daga yau na zo ne in gaya ma abin fa da kake fa ya ishe ni. Tsakani da Allah Alhaji Isa, wani irin imani da kai? Ina zuciyarka ta tafi, ina imanin ka ya tafi? Yarinya tana naƙuda, yarinya ba lafiya. Ka ɗauke kanka ka sa ƙafa ka fice ba abin da ya dame ka da su. Sai yarinyar nan ce Amina, yarinya yar mutunci wacce take so ta gama da duniya lafiya. Da ita da gyatuman nan wacce ita ma buƙata take a kai ta asibiti, su za su ta ɗawainiya akan wannan baiwar Allah har aka zo inda aka zo. Wannan irin imani ne naka. Kai wacce irin zuciya ce da kai ne dan Allah dan Annabi?
To yanzu abin da ke so dai Alhaji Barau, don Allah ka yi haƙuri, wannan sharrin shedan ne.
Ai ka ji irin ta.
Ka yi haƙuri.
Ko me ya za warware.
Da an yi magana sai ku ce shaidan. Zuciyarka dai ta ayyana maka, ta baka sha'awar abin da kaga ya dace kai. To alhamdulillah, Alai Isa, na daɗe ina gaya maka wannan matsawa baiwar Allah da kake bai dace ba, ka ƙi ka ji. To kaga daga yau in Allah ya so yarda ba za ka ƙara ganin kafata a wajenka da sunan zumunci ba. Akan dai wannan abun tun da kai ba za ka gyara ba. Ba ni ba kai kan wata mu'amala. Ai ba haka ake ba.
Ji mana. Alhaji Barau.
Barau.
Tilo! Tilo! Ke Tilo?
Na'am Umma.
Me kike ina ta faman zabga miki kira amma shiru?
Umma wallahi ban ji ba. Ina nan ina ta nazari ne akan abin da ya samu Anti Bilkisu. Allah sarki, wallahi Umma tausayinta nake ji, marainiyar Allah. Tana ta jin daɗi ta samu ciki. Allah bai za ta haife shi ba. Na shi yanzu ta rasa shi. Ina mata addu'a Allah Ubangiji ya kawo mata wani.
To ba amin ba. Na ce ba amin ba.
Ba amin ba kika ce.
Yanzu ke Tilo in ban da rashin hankali irin naki, ni baki min addu'a in samu wani cikin ba sai ki je kina ma wata addu'a?
Umma ni ba gani kin haife ni ba, ita kuma fa. Kar ki manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutum baya cika mumini sai ya so wa ɗan uwansa abin da zai so wa kansa.
Gaskiya ne. Yanzu dai a taƙaice dai ni ba mumina ba ce.
A'a ni ba haka nake nufi.
Me kike nufi to?
Tunatar da ke kawai ne abin da kika manta.
To shikenan. Tunda tunatar da ni kika yi, na ji daɗin tunatarwar da kika yi. Abin da nake so da ke yanzu, ki samo bulala. Kina zabga min kina cewa gyara ga abin da Allah ya ce ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Umma ki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba.
Kai ka ji mace kamar ta shanye min ya. Na san matakin da zan ɗauka.
A gaskiya akwai matsala.
Matsala? Kamar ta yaya matsalar?
Matsala kamar abin da yake faruwa a gidan Alhaji Isa. Wannan yarinya fa ba fa kaya bace mu a kanmu. Idan bai ga mutuncin da muka yi masa ba to ni gaskiya yanzu ni haƙuri na ya zo ƙarshe, gara a raba auren nan.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina.
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce domin ka nasa lissafin shi ma daban ne domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan Bakilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Wallahi Sahura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan.
Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake za!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV. Zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Har yau dai bata sauya zani ba kenan.
Kowa ya huta, abinda take masa shikenan ya ƙare daga wannan lokaci. Mun kuma sai mu samu natsuwa a zuciyarmu. Wannan shine magana.
To, Alhaji, kada a raba auren nan. Domin kuwa aka raba auren nan, makiya za su yi dariya. Kaga kuma Iblis zai yi munna ya raba amintaka mai ƙarfi tsakaninka da shi.
Haka kika ce?
Haka na ce, Alhaji.
To shikenan. Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Amma abin ne ai tura ta kai bango. Na rasa yadda zan yi da wannan abu wallahi.
Makiya dariya za su yi.
Tun da aka yi auren nan ba mu zauna muka huta ba muka ji daɗi.
Allah ya taƙaita wahala.
Yawa ina yini?
Lafiya ƙalau, ina gajiya. Alhamdulillah. Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
In ce ko da ya lafiya?
Lafiya ƙalau malam. Amma abin da ke tafi da ni shine na ga duk duniya babu wanda yake matsayin wa kuma uba a gurin Umma idan ba kai ba. Akan abin da Umma take yi ne wanda nake ji mata tsoron fushin Ubangiji. Akan wa'innan marayu. Duk abin da suka yi ko da ba su suka yi ba, Umma sai ta ce su suka yi. Na yi mata magana akan haka, ta nuna min ba ta son ƙara magana a kai. Kamar ran nan Anti Bilkisu ba ta da lafiya, tana naƙuda. Ta aiko ta ce a gaya mini. Haka Umma ta hana ni zuwa. Ita bata je ba ta yi taimako, ni ban je ba. Dalilin rashin taimako cikin gaggawa ya saka har abin da take ɗauke da shi ta yi ɓarinsa. Wannan abin bai min daɗi ba. Shi ne na ce bari in zo in sanar maka ko za ka mata nasiha don ta fahimta.
To, gaskiya ne. A wannan shaida ta tabbata. Duk lokacin da aka ce ya za ta yi wa uwarta shaida, to wannan shaida karɓaɓɓiya ce. Ba na da buƙatar in yi bincike. Abin da zan ce, kin yi hankali. Allah kuma ya saka miki alheri. Ganin da kika yi tunanin bari ki zo ki sanar da ni. Domin idan ba ki zo kin sanar da ni ba, to kowace irin barna ce ci gaba za ta yi. To kuma insha Allahu tun da aka zo aka gaya min ina gani, to daga kaina ta tsaya. Dan na tabbatar da cewa a Rabi mafiya yawan lokaci ba ta kyauta abin da take. Amma insha Allahu zan je in same ta. Kuma in Allah ya yarda abin zai gyaru. Allah ya albarka.
Amin amin. Zan koma tashi lafiya.
To shi kenan, to babu laifi.
Ya ka tsaya?
Hanya nake.
Na'am.
Yanzu din ma cewa ne ka zo in ma bayani.
Eh.
Daga wajen mutumin nake.
To.
Na je mun yi uwar watsi da shi. Na mai fata-fata. Dan ba zai yi mai da mu ƙananan mutane akan wannan yarinya ba.
To ai baka san wani abu ba. Kaga fito wannan da na yanzu? Wurinsa fa zan je.
A'a. Karka je. Ai tun da har na je mun yaka da shi, mu ba shi lokaci. In yayi wa kansa kiyamun laili ya mana bayanin abin da yarinyar nan ta yi mai, shikenan mu gyara lamari. Idan ko ya ƙi bayani, to ni ina gaya maka ni zan jagoranci kai shi kotu. Zan je a kai shi kotu, ai ba zai raina wa alƙali hankali ba mu in ya raina mana.
Wato na gode maka. Ni kaga wannan faɗan ma na samu wanda ma ke tare min shi. Allah ya maka albarka, na gode.
Haba Alhaji Shehu. Dan kai ɗana ne. Duk abin da ya shafi ƴaƴanka wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kamar yadda shi ma zan masa haka kai ma zan maka.
Gaskiya ne.
Ai shi ne amfanin zaman taron.
To wannan ɗin da ka yi ya yi kyau. Ka ce in bari ko?
Ka bari, ka yi haƙuri.
To ni na bari.
Yawwa, shi yasa na ce ƙarin zo ma dan ka san wani hali muka yi da shi.
Yayi.
Yawwa.
Yayi daidai.
Sai ka ji ni kuma.
To bari in koma gidan ni ma.
To, yawwa.
Abin da dai zan ƙara gaya miki shine haƙurin nan. Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma duk abin da ka yi haƙuri insha Allahu za ka samu nasara.
To Bilkisu, kamar inda nake baki haƙuri kullum, to kin ji ma gashi an daɗa baki haƙuri. Mai haƙuri wa dan mai shi, kuma haƙuri baya faɗuwa ƙasa banza. Ki ci gaba da haƙurin nan da kika saba yi.
Insha Allah kaka. Amina, a gaskiya ina godiya da irin kulawan da kike nunawa a gare ni. Kuma ina fatan Ubangiji ke ma ya baki wanda zai kula da ke kamar yadda kike nuna min kulawa. Kamar yadda kika ce na yi haƙuri Amina, idan dai haƙurin da kika ce na yi zai saki farin ciki, to ko ma wani hali nake ciki, insha Allahu zan kasance mai haƙurin.
Shikenan, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Ba kuma Amina, ni ce da godiya.
Kaka? Zan tafi.
Ki gaida gida, an gode, an gode. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka soyayya da ke nuna mata. Allah ya miki albarka, an gode.
Marainiya, marainiya, marainiya ce. Tunda marainiya.
Hajiya Amina.
Alhaji Sunusi.
Na'am. Ya kike?
Lafiya ƙalau, ya kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, ina ta kiran wayarki tun jiya, na kira, na kira, na kira, switch off, ba ta shiga.
Wallahi a buɗe take, sharrin network ne kawai.
To daman kira ne nake yi domin miki jaje akan abin da ya faru da ƙawarki Bilkisu.
Allah sarki. Wallahi ka ji abin da Bilkisu, iftila'in da ya samu Bilkisu.
Ya, na ji wallahi, sai dai Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin ya Allah.
Hajiya Amina, wai me sirrin ne kullum sai ga fresh kike karawa?
Wallahi ka cika zolaya. Kai ban ce kana fresh ba sai ni zaka ce ina fresh?
Ba wata zolaya, gaskiya ce.
Yanzu dai rana ake na kuma kaman zaka je uzuri ne.
Rana, ai ni rana ba ita ce wannan ɗina ba. Ai in har zan riƙa ganin kyakkyawar fuskar nan taki, kuma kina min kalaman nan naki masu daɗi, to ba zan taɓa gajiya da wannan ranar ba. Ke ni fa ban kiman je in ɗauko lema in zo in saka miki ki ta shan inuwa, ni kuma ina shan rana ko da ta awa 2 ne ba.
To na gode sosai, in na biye maka ba zan je inda zani ba.
To shikenan, na gode sosai. Sai mun haɗu.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Aisha Kabir.
Amina, ya gajiya?
Lafiya ƙalau. Daga ina kike?
Wallahi daga gidan naku nake, na je gun mutumiyar ba ta nan, duk da dai an ce mai in na ƙara zuwa sai an min duka.
Waye ce zai da kiki?
Mahaifiyarki.
Wai Umma me yasa take haka ne? Me ke damunta? Dan Allah ki haƙuri, kar ki sa wannan abu a cikin ranki.
Wallahi ba komai Amina, ai ya riga ya wuce.
Kin ji ibtila'in da ya samu Anti Bilki ko?
Bilkisu? Me ya same ta?
Wallahi tai ta zubar da jini har abin da ke cikin ta ma bai tsira ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?
Tana gidan kaka, daga gidan nake yanzu nan da dawo.
Wallahi kin ga ba ni da labari. Daga nan kwa gidansu ne wallahi. Dole in je in duba halin da take ciki.
To shikenan, nagode. Da Allah ki haƙuri.
Bari zan je in duba ta. A'a ba komi. Ba komi Amina, sai mun yi magana.
Ki haƙuri dan Allah, aha.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Sannan Bilkisu. Yawa Aisha. Ashe
Shi dai kin samu labarin cewa bana da lafiya.
Wallahi Allah ne ya kaddara zan sani da wuri. Kin san ni fa da can gidan mijinki na nufa. Na je nai nai da wannan fitinanniyar kishiyar taki ta sanar da ni inda kike tafi. Sai da na fito, ina fitowa muka yi kicibis da Amina a hanya. Shi ne take faɗa min abin da ya faru da ke.
Allah sarki Amina, mutuniyar arziki.
Amma na tausaya miki, Bilkisu.
To ya za a yi? Duk abin da sama ta kawo dole ne ƙasa ta karɓa. Kuma ita rayuwar zaman duniya sai da haƙuri.
Haka ne, kin koyi magana akan gaba. Dama ina so in daɗa ta nasa da ke, duk da dai na san ki da haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki ƙara haƙuri akan haƙurin da na san ki da shi.
Insha Allah.
Ki san shi haƙuri shi ke kai mutum matakin da bai taɓa zata ba.
Wannan maganar taki haka take. Kuma insha Allahu zan yi amfani da ita. Kuma ina ƙara gode miki a bisa shawarin da kike bani. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya bar zaman tare.
Amin ya Allah. Ta bari in zo in wuce.
To za ki tafi? Na gode sosai wallahi.
Yawwa, wajen jibi insha Allah zan da an ƙara duba jikinki.
So godiya miki Aisha. Allah ya saka miki da alkhairi.
Mu gidanmu gidan tarbiyya ne, gidan ilimi ne, shi muka gada, shi kika gada. Nonon da na kama na sha, na zama inda na zama ɗinnan, irinsa kika sha. Karatun tarbiyya kika yi a rubuce, a karance, kika koya, kika zama mutuniyar kirki a wajen iyayenmu. To amma abin mamaki gashi kin zo gidan aure, maimakon inda kika zo za ki yi abin a aikace, ki dace da rahamar Ubangiji, ki samu aljannar Ubangiji, sai kika tattara wancan karatu da kika yi gabaki ɗayansa, sai kika yi watsi da shi, kika sa kafa kika tattake, kike shirya san ranki a cikin gidanki. Bayan kuma kin karanta sarai, iyayenki ko suna nan da rai, haƙƙin biyayya a tare da su a kanki babu. Aljanna ki ba a tafin ƙafarsu take ba, aljanna ki tana tafin ƙafar mijinki, sai kin bi shi sau da ƙafa, kin kyautata masa akan duk matar da zai ɗauko ya kawo cikin gidan nan, ko mata 1000 aka ba shi dama ya aura. Kin faranta masa, kin kula da dukiyarsa, kin kula da kiwon irin da manzon Allah ya ce mace da a cikin gidanta makiyayiya ce, to sannan ne zaki dace ki shiga cikin aljannar Ubangiji. Saboda haka ki dawo kan hanya inda kika ki ada mai biyayya, mai tarbiyya, wacce ta karanta, to irin wannan salon ya kamata ki dawo. Hakan ce za ta baki dama ki nuna kyakkyawan hoton gidanmu a idanun mutane, wanda nan gaba duk 'ya'yan da za ki aura, duk jikokin da za mu yi nan gaba, mutane ba za su yi kyamarsu ba, domin sun san cewa 'yan kyawawan gida ne suka fito. Amma fa idan kika sake, Hajiya Rabi, a irin wannan tafiyar da kike yi, to wallahi tallahi ko akuya kika kai wani wajen ba za a siya ba, ballantana ki ba da yake a aura, domin an san cewa idan kika kai ta bara gurbi za ta zama. Ni wannan nasihohi da na gaya miki, ina gaya miki ne a matsayin tamkar ni uba nake a wajenki, domin ni wanki ne. Ki yi ƙoƙari ki da kan wancan hanyar da na san ki akan ta, Hajiya Rabi.
Shikenan yaya. In Allah ya yarda zan gyara kuma zan kiyaye, ba zan sake ba insha Allah. Na gode.
Ba wani abu. Allah ya sauka.
Marainiya, marainiya, marainiya ce.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya iyali kuma? Alhamdulillah. Masha Allah. Ya ibada? Alhamdulillah. Allah ya rufa asiri. Masha Allah. Masha Allah. Halan zo mana. Lafiya kalau. To malam, wata fatawa nake da ita. Na sani dai kullum kamar inda aka saba nan hanya ka ce za ka wuce. Kuma duk lokacin da za ka wuce sai ka yi mana sallama. Wasu lokatai ma kuma har sai ka zo nan ka tsuguna mun gaisa da kai kamar yadda yanzu ka tsuguna muka gaisa. To amma abin da ya bani mamaki shine ɗazu sai na ga ka wuce ta nan. Ina zaune ba ni kaɗai ba. Amma abin mamaki sai na ga Ka waigo ka kalli inda muke ma, baka waigo ka kalli inda muke ba, ka kau da kanka abin ka wuce, baka yi wannan sallamar da ka saba yi ba. Kuma sai gashi yanzu ka dawo, sai na ga ka maimaita waccan al'ada ta kirki wacce ka saba yin ta, ka zo kai mana. To shine nake ganin a nan ina da buƙatar in tambaya in ji ko akwai wani dalili da isa aka yi wancan abin, ko kuwa aka sai aka samu na halin ɗan adam yau da gobe ko kumantuwa.
Wato alagawa ta malam, lokacin da na wuce ɗazu na same ku, akwai wani bawan Allah da yake zaune tare da kai. Maƙocina ne, ba ma ga maciji da shi. Hasali ma idan na fito da gida ya fito da gida, in dai za mu haɗa hanya to zan koma ko shi koma, ba ma haɗa hanya gaba ɗaya, sai dai in zagaya. Ba ruwana da shi, ko magana ma ba mai da shi. To shi yasa a lokacin da na zo wuce kada ma i ganni, in ne magana zai ganni, sai na ɗauke kai kaga na wuce. To da na da na ga baya nan kuma shi ne na yi abin da na saba yi. To wannan shi ne dalili.
To gaskiya idan har in akwai dama, ina da nasiha da jan kunne da zan yi, maimaita abin da Allah ta'ala ya ce kuma in maimaita abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shirya da mu a kansa. Amma dan Allah ka yi haƙuri, manufata in yi nasiha ba in tozartar da kai ko shi ba. Wannan hanya da kuke bi haƙiƙa ƙazamar hanya ce, wacce wannan hanya wani jari ne, wani kayan alatu ne na shaiɗan wanda ya samu yake amfani da shi, yake farraka tsakanin mumini da mumini, yake farraka tsakanin musulmi da musulmi, yake sakawa halattaccen wanda zai shiga aljanna ya dawo da shi ya shiga da shi cikin gidan wuta, wanda shi yin hakan shine bukatarsa. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da nasi ƙarara, ya haramta tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa kada a yi gaba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a sun hadisai barkatai ya gaya mana haramun ne, haramun ne musulmi da musulmi su daina magana da junansu. In har ta kama la mahalata sai wani abu ya shiga tsakani, har sai an ɗan saurara juna, to kwana 3 ne. Amma kada a yarda a wuce wannan tsawon kwana 3 ana gaba da juna, saboda hakan yana haifar da mummunan ci baya, kamar kalmar da na faɗa. Yanzu nan kana fuskantar cewa da ka mutu gidan aljanna zaka je, a dalilin wannan mummunar aƙida sai ya zama da ka mutu gidan wuta zaka je. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin al'ummata ana yi masa afuwa ranar Litinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai mutanen da suke tsakanin shi da ɗan uwansa ko shi da abokinsa ba sa magana ko kuma suna gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ce wa'annan ku dakata musu, kar ku sa su a cikin wa'anda aka yi wa afuwa, aka yi wa rahamar, hatta yasdaliha, har sai in sun shirya wa junansu. Shedan ya san wannan, da ike shi malami ne ba jahili ba ne. Shi ne ike hura wutar gaba a cikin zukatanmu. Ɗan uwa idena mu'amala da ɗan uwansa. Ba yadda za a yi ka shiga rahamar Ubangiji gashi ka mutu ka bar wani ɗan uwanka ba kwa magana, sai dai in kwata za ka yi da ƙarfi. Babu yadda za a yi shi ya mutu kana nan a gidan duniya ya zama an daidaita ya samu rahamar Ubangiji, tunda har ya yadda ya mutu ba kwa magana. To wannan mu'amala a yi sauri dan Allah dan Allah. Wajibi a yi haƙuri. A shedan ne yake hura wani wuta kamar inda na gaya maka da farko. Ɗan uwanka ne, maƙocinka ne. Akwai abubuwan da zai buƙata barkatai a wajenka, akwai wanda zaka buƙata barkatai a wajensa. Saboda haka ne abin da nake gani a neme shi a yi sulhu, ko kuma shi in ya zo nemi sulhun a yi.
To malam, wannan din na ji alhamdulillah, kuma Allah ya saka da alheri. Insha Allah daga nan na tashi zan je in same shi, za mu gaisa da shi hannu da hannu, zan ba shi haƙuri ni na yi mai laifi, in ma shi ya mun dai mu yafi juna, ba za a kuma ba daga wannan insha Allah.
To in kai haka ka fi shi a wajen Allah.
Na gode.
Komai matsayinsa, komai malintarsa, duk matsayin da ya taka a wajen Allah, tunda har kai ka taka ba kwashi ka je kai masa magana, kai ne ka fara kai masa magana, to ka ɗara shi a wajen Allah.
Na gode. Insha Allah an gama. Allah ya Allah saka da alheri.
Eh, Allah Ubangiji kyauta, eh, Allah ya rufa asiri, eh, Allah ya tsare gaba.
Allah ya saka da alheri. Na gode malam. A huta lafiya.
Eh, Allah ya kiyaye gaba.
Allah ƙara hasken makaranta.
Amin, Allah ya sa haka.
Masha Allah.
Nadala.
Alhaji, dama maganin Bilkisu. Cewa ne dama da za mu ɗan taimaka, ka ɗan rage kyararta, ni ma in ɗan rage fushi da ita. Kaga da za ta ɗan samu sauƙi a ranta. Wallahi yanzu yarinyar tausayi take bani.
Wai ke Rabi, dan Allah dan Annabi, wata tsutsa ce take yawo a cikin kanki ne ko me ne? Ya za a dinga magana ne ana gaba ana baya ana gaba ana baya? Eh?
Alhaji, gani ne fa yarinyar nan marainiya ce.
To.
Uwarta ta rasu. Sai babanta.
Ce miki aka yi ni na iyayen suna raye, ni ba maraya ba ne kenan. Kuma kawai shikenan dan dai na auro ku na zo na ajiye kuma shikenan sai ni in zama ba abin tausayi ba, a dinga taka nan abin da ga dama. To bari in ga miki wani abu. Rabi, ni yanzu duk wannan ma balahirar da ake ta yi gaba ɗaya, akwai fa abin da nake shirin yi. Kankanin lokaci zai nake tukunan je wata gaba sauke mata zan yi gaba ɗayan huta.
Alhaji.
Kai, Allah na gode. Alai Shehu, kana cikin damuwa amma za ka ga ina fara'a kuma. Na ɗauka za ka tambaya.
A'a. To ai abu in yi yawa ma mutum sai ya kama. Yau ni ma wani lokacin sai in ta dariya ni ne.
To, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Amma albishirinka.
Na'am. Goro.
Wato wata dabara na gano.
To.
Akan matsalar take faruwa tsakanin 'yar wajenka da Alhaji Isa.
Na'am.
Wato shi Alhaji Isa yana da wani mutum da yake jin maganarsa. In ya aje kara ya ce kare tsallaka baya tsallakawa. To a tunanina tunda shi wane a wajen matar shi. To wannan mutumin da Allah zai sa mu same shi mu yi masa bayanin nan kaf abin da yake faruwa tsakanin Alhaji Isa da yarinyar nan. Kaga in an yi sa'a wataƙila tunda mutum ne da yake da ilimin addini. Eh, malami ne.
Malami ne.
To kaga in ya gaya mai Allah ya gaya masa ma'aiki, wataƙila zuciyarsa ta yi sanyi, ya yi bayanin da yarinyar nan za ta fita daga zargi, ita ta huta, mu ma mu huta.
Shi ruwan kashe gobara ba zaɓarsa ake ba.
Haka.
In dai wannan shi ne matakin da za a bi a kawo ƙarshen wannan balahira da ke faruwa. A shi kenan. Mu ai dama buƙatar mu dai Ubangiji Allah ya taimake mu wannan abu ya zo ya wuce. To mu mun ji daɗi. In kai haka ai ka kyauta.
Alhaji Shehu, zuciyata tana ayyana min cewar idan muka samu bawan Allah nan za mu samu nasara.
Kaga wannan ka yi tunani mai kyau.
Eh, sai ka shirya ka samu lokaci sai mu je.
Mu je yau mana da yamma.
Ai ni ba abin da nake. In an jima ɗin ka gama abin da kake sai mu je. Amma dai ina tabbatar maka da cewar in dai bawan Allah nan yau Alhaji Isa magana ka ga bai sassauto yayi bayani ba, to tsakani da Allah ita dai rahama ta Allah ce. Amma Alhaji Isa sai ce to taurin kansa ba irin namu na mutanen mu ba ne.
Allah ya sauke.
Zan ce taurin kansa ba irin na mutanen mu ba ne, a wani waje ya ɗauko shi.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Hajiya Aisha. Ya garin?
Dama ana ganin ku.
Wallahi ana ganin mu, ina gajiya?
Lafiya lau. Ni ranar na je gidan Bilkisu, na yi tunanin kai ta aura, wai ashe ba kai ta aura ba, baban Amina Isa ta aura?
To kin san komai muƙaddari ne daga Allah. Allah ya ba ni ne zan auri Bilkisu ba.
Allah sarki Sunusi. Shi yasa a kullum kalamanka suke burge ni. Kana da tawakkali wallahi.
Wato da yawa muna roƙon Allah mu ce Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi a rayuwarmu. Kuma abin da ba mu sani ba shine daga lokacin da muka miƙa wa Allah lamuranmu, ka ce masa wato ya zaɓa ma abin da ya fi alkhairi a gare ka. That means baka da zaɓin kanka. Abin da Allah kuma yake zaɓa mana mafi akasari A zahiri mu za mu ga ko watakila za mu iya jin ba ma son sa, amma kuma a baɗini shine mafi alkhairi a tattare da mu. Wannan sai dai mu yi addu'ar kawai dai Allah Ubangiji ya dafa mana.
To amin ya Allah Sunusi. Kaga ai tsayi wannan da ne da kai. Har na ƙara samun ilimi dangane da kai.
Masha Allah.
Wallahi to sai kike nan bari in wuce.
Alright, to zan raka ki mana.
A ba dai.
Shi kenan ba da thank you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Kaka.
Na'am.
Ga wuri zauna.
A'a, i zaman ki.
Kaka?
Na'am.
A gaskiya kin yi sauri.
Ga kuma unguwar gini nan da nisa, amma duk da haka a lokaci ɗaya sai in je su uku in kai in kawo in kai in kawo ban gaji ba.
Wai yanzu kina nufin duk saurin nan naki da na gani a haka ma ba sauri kika yi ba?
Ban yi sauri ba.
Lallai tsufa yayi kyau.
Da ba ku ina son in wata magana da ke. Tunda Allah ya sa kin samu sauƙi, to sai ki haɗa kayanki sai in mai da ke gidan mijinki.
Gidan mijina?
Eh.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar